Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata daga sassa daban-daban. Gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca da ci ɗaya tak mai ban haushi, inda ya tabbata cewa a daidai wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa ga matakin tazarar maki 7 tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara ko shakka babu, tun da Barcelona kana iya cewar ta tsallake ne kawai ta samu nasara a wannan karawa, duk da uban damammaki da jerin 'yan wasan ta suka haɗa a wannan kara wanda suka gara zira su a raga ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick a daidai lokacin da ƙungiyar ta Barcelona take shirin tunkarar Real Madrid a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Ita ma Real Madrid din a ranar Laraban nan ƙwarai da gaske za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu shiga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mu dubi bayanai ƙwarai da gaske da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a cikin wannan sansani, duba da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ita ma shirye-shiryenta hankalinta dole zai karkata ne akan wannan wasan ƙarshe da za su murza da ƙungiyar ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma suna iya cewar ma suna bi na bashi, dan kasan an faro bayanai caji ya ƙare. To a wannan matakin ma dai cajin ana fuskantar tangarɗa gaskiya, amma bari muka abin da zai iya yi ba. Shugaban muka bayar Real Madrid Buhari Lawan ya zo da safe yana ta korafi, sai da aka zo kansa an kwaso bayanai caji ya ƙare. Ka bari kawai ne fa suna gasa mana aya a hannun ne ga maka. Billahi lazi abubuwan sai a hankali, tangal tangal kawai ake tafiya ce, amma tafiyar hatsari abin da ake kenan. Amma dai in Allah ya za a ci gaba da hayin rijiya da baya kawai ana samun abin da ake buƙata ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin Real Madrid, shirye-shiryen su na tunkaran wannan wasa, makomar Vinicius Junior da Carlo Ancelotti gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, har ma wasu daga cikin shirye-shiryenta na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar. Daga nan dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal lamma mu dubi karawan da take shirin yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mai riƙe da kambun wannan gasa ita ma ta samu nasara a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Nasara ne mai matuƙar muhimmanci don duk ƙungiyar da take fafutukar neman shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Aston Villa duka jerin ƙungiyoyi guda biyu ne wanda suke neman wannan tikiti, kuma sun kara inda City da doke ƙungiyar ta Aston Villa tare da sakanta a mataki mai kyau a yunkurinta na neman wannan tikiti na shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya Arsenal da Manchester City, kuma ba za mu manta da Manchester United ba, wanda a nan ma akwai bayanai rahotanni da ke ci gaba da alakanta ƙungiyar ta Manchester United da Chifano Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a daidai wannan lokaci, har ma da Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Akwai rahotanni da ke alakanta ƙungiyar ta Manchester United da kawo wannan ɗan wasa. Zaka ji cikakken bayani a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kazalika a cikin sassanin Liverpool nan ma ɗan takaitaccen bayani ne a daidai lokacin da suke dakon karawar Arsenal da Crystal Palace, wanda idan har sakamakon tafiyar da suke so tabbas za su kammala lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kara ba tare da sun shiga filin wasa sun murza leda ba ko shakka babu. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah, mu musu ɗauki ɗaya tare da baka cikakken bayani dangane da jerin ƙungiyoyin ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Amma kafin mu je ko ina, dole ne za mu tsaya mu dakata domin ganin cewa mun yi addu'a wa ɗaya daga cikin mu wanda Allah ya yi angwance ƙwarai da gaske a ƙarshen makon da ya gabata. Ka sani sai a hankali ya tura min saƙon menene katin ɗaurin auren sa, amma ni na ma manta gabaki ɗaya. Sai da na shiga TikTok ne kawai na kalli wani bayani sa sai na tuno ai akwai bayanin ɗaurin auren sa. Na masa magana ce ma ya riga an ɗaura, amma dai duk da haka ba za mu ɗaga ƙafa ba, kuma za mu yi addu'a ƙwarai da gaske tare da miƙa saƙon godiya na musamman ga Ɗahiru Muhammad na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ɗahiru Muhammad, tabbas saƙon ka shigo ƙwarai da gaske, muna godiya 100%, kuma a daidai wannan lokaci muna taya ka murna, cikakkiyar murna, gagarumar murna na wannan nasarar ɗaurin aurenka da aka samu nasarar cimma ƙwarai da gaske a wannan yanki ƙwarai da gaske a cikin sassanin Real Madrid. Sai dai mu addu'a Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba.
Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan aure ƙwarai da gaske, shine fatan mu. Amarya kuma Allah ya sa ɗakin ta ne, shine fatan mu ƙwarai da gaske a wannan mataki. Muna taya kamar na ko shakka babu. Eh, wannan gagarumar nasara ka cimma, abinda su Buhari Lawan su gagare har yau kenan. Ka ina tausaya masa wallahi. Dahiru Muhammad, Allah ya ba da zaman lafiya. Ne Allah ya sanya alheri a wannan aure, Allah ya sanya albarka a cikin sa, shine addu'a mu ƙwarai da gaske. Kowa ya salatin annabi guda ɗaya tak ya masa addu'a, shine fatan mu. Yawa kai kawai mutane sama da 4,000 suna kallon faifan bidiyo a kullum. Kaga in kuka salatin annabi 4,000, in Allah da Allah zai sanya albarka a cikin wannan aure, shine fatan mu. Dahiru Muhammad, muna taya ka murna. Mu dangana cikin tattaunan a daidai wannan lokaci. Duk da Buhari ya ce ba ruwansu da wani bayanin wasu sun buga wasa, a'a, sai mun dubi wasanni. Kai ka san ƙarya muke. Dole mu fara daga cikin sansanin Barcelona, sai mu dangana Real Madrid. In muka haɗa su a guri ɗaya, in muka tafi shikenan, daga nan sai gasar cin kofin Premier, mu ga yadda abubuwa za su kasance ga wannan ɓangaren. Barcelona ta ci gaba da jan ragamarta a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca da ci ɗaya tak mai ban haushi. Har aka tashi a wasan, ni abin da nake mamaki shine aka Barcelona ma ba su ci ƙwallaye fiye da ɗaya wannan karan ba. Ya aka ba su ci 10 ba? Ya aka ba su ci 15 ba? Na duba na ga harin zira ƙwallo da suka kai guda 40, na ci haba, abin ba abin mamaki ba ne. Sun tashi kashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca ba. Sun tashi kashe su. A tarihi ma rabon wata ƙungiya da ta kai harin zira ƙwallo ɗaiɗai sau 40 a karawa guda ɗaya a gasar cin kofin La Liga ta Real Madrid a shekara ta 2011, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Zaragoza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona da banta da aikata haka tun shekara ta 2003 zuwa 2004, kamar da bayanai suka tabbatar wannan kakan. Ana tsammanin Barcelona akalla ƙwallon da ake tsammanin ta zira shine 3.41. Kaga uku kuma yana maganin wajen ƙwallo shida kenan. To Barcelona da kyar ma suka zira ɗan in ga maka. Kawai nazari ne da lissafi tare da dogon tunani irin na Dani Olmo shine abin da ya sanya ƙungiyar ta Barcelona ta zira ƙwallo a wannan kara. Muna iya cewar sun yi kewar Robert Lewandowski gaskiya. Ka san dama wani abin ba za ka san muhimmancin ba zai baka da shi. Lewandowski ana ta korafi, ana zagin sa ya tsufa baya taka rawa, ana buƙatar wani sabon dan wasan ka ba. Ka dai ga wannan wasan a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Mallorca, ya fito karar a fili cewar Lewandowski amfanin sa yana da matuƙar muhimmanci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma kuma kaga dan wasa Dani Olmo a wannan kara shi da Pedri su ne suka yi fice ko shakka babu. Ka san Pedri dama. Pedri sai dai bai saka kafansa a cikin filin wasa ba. In dai akwai sa kafansa to tabbas akwai ta'asan da zai shuka ko shakka babu. Kuma abin da a wannan kara kenan, kai sun riƙe ƙwallo, sun hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca yin komai a wannan kara. Sun hana Mallorca gane komai, sun mamaye riƙe ƙwallo, sun kai harin zira ƙwallo kamar za su kashe Mallorca, ƙwallaye ne suka ishka. Musamman mintuna 45 na farko yanda Barcelona ta mamaye wannan kara gabaki ɗaya na ga maka. Hare-hare kawai suke kai wayan da ka san a Iraki haka suka dinga kai hari. Kuma abin da zai baka mamaki shine ko mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, Leo Roman ɗin nan, wannan fa shi mai tsaron raga na wucin gadi ɗan benci ne ba. Ɗan benci ne ya samu damar sa kawai ya shiga fili ya ta wannan bala'in, ya tura ƙwallo ɗaiɗai har guda 13 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta kai harin zira sa raga. Abin da akwai mamaki a ciki ko, amma abin da zan jaddada maka a wannan mataki shine ƙwallon da mai tsaron raga yake gani shi yake kama. Mutanen mu za su ce maka na ball wey goalkeeper see na yi go catch. Abin da zan gama kenan, abin da yake nan a wannan kara kawai ƙwallo yake gani ana buga masa yake ture su shikenan. Ai kaga ƙwallon dan wasa menene sunansa Dani Olmo da yake ya daki ƙwallon da kyau, ai bai ganta ba. Kuma ga ta azare shikenan, magana ya riga da ya kare a wannan karawa. Barcelona ta kwashi cikakkun maki uku a daidai wannan lokaci. Maganan gaskiya shine Lamine Yamal wannan daman san da ya samu daga shi sai mai tsaron raga ya kamata a tsinto ta azare. Yaron ya yi ƙwallo a wannan karan shi ma fa. Ya ɗauki ƙwallo ya wannan walan keluwan da ya saba, ya yanki ɗaya yanki biyu, ya shiga ya fita yadda ya saba. Kawai abin da ya rasa a wannan kara shine zira ƙwallo a raga. Dani Olmo akwai ƙwallon da Lamine Yamal ya saro masa wanda wannan ya kamata a tsinto ta a zare ne. Abin da ya bani mamaki shine an ba Dani Olmo ba Rafinha su ne suke zira irin waɗannan ƙwallaye wanda yaron yake buɗe kafansa ya ɗan maro ta daga gefen nan ta fita ɗan wasan zira sa raga. Kusan irin abin da yake nan a wasan farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, amma kaga a ƙarshe ya abin ya kasance. Shi ma Dani Olmo a wannan karan mai tsaron ragar ƙungiyar ta wato Mallorca ya kasance a wannan mataki ya kuma tura wannan ƙwallo ko shakka babu. A ƙarshe dai Barcelona wannan ƙwallon guda ɗaya da Dani Olmo ya zira bayan hutun rabin lokaci ita ce ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta yi nasara. Kaga da aka juya da wasan ta ɗan ɗauki ɗumi aka nisa, Hansi Flick da ya gane cewa ya kamata ya fita neman wannan wasa sai ya ɗauko Surfagi.
Ya ce wa Rafinha, ka je ka karasa aikin nan. Ya sanyo Pa Victor, har Frenkie de Jong a wani mataki an saka shi domin a yi yunƙurin riƙe wannan wasan a karkare ta Barcelona ta tsira da maki guda ɗaya, wato maki guda uku kai afwan, a wannan kara ko shakka babu. A ƙarshe kuma sun samu wannan abu da suke so. Ana iya cewa shiri ne mai kyau domin tunkaran wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da ƙwallo ɗaya ta ƙungiyar ta zira, gashi ta asarar damammaki daban-daban a wannan kara. Amma me yasa nace shiri ne mai kyau? Hansi Flick ya hutar da jerin manyan 'yan wasansa da dama a shirin sa na tunkarar wannan wasan ƙarshe. Jules Kounde ya huta. Ɗan wasa Pau Cubarsí shi ma ya huta, Gerard Martin shi ma ya huta ƙwarai da gaske. Ga ɗan wasa Rafinha wanda sai daga bisani aka sanyo shi a wannan karawa. Ga Rafinha shi ma karan kansa sai daga bisani aka saka shi a cikin wannan kara ko shakka babu. Ga kuma Frenkie de Jong wanda shi ma daga baya shigo dan taka wasu mintuna a cikin wannan kara da ƙungiyar ta Barcelona ta yi. Dole ne Hansi Flick ya ji daɗin abin da ya gani a cikin wannan kara, musamman la'akari da hutu da ya ba wato ɗan wasan sa da yake ɗauke da su ƙwarai da gaske a shirin sanatin karin wannan wasan ƙarshe, kuma gashi ya samu sakamakon da yake buƙata. Yanzu fa an shiga matakin da tangal-tangal tafiya ce kawai, shine abin da zan ƙara jaddada maka. Tafiyar hatsari ce, amma a haka ake tafiya ana tsallakewa, ake tafiya ana tsallakewa. Kaga da saura wasa biyar. Mun yi magana da shugaban magoya bayan Barcelona da sanyin safiyar Talatin da ta gabata. Muna tattauna cewar ya kamata Hansi Flick ya haƙura da kofi ɗaya. Nace masa ba a zo wannan matakin dan a haƙuri ba. Ko wani minti ɗaya ba a zo wannan matakin dan a haƙuri ba. Ana yunƙurin lashe duk wani kofi ne a kowane mataki. An riga an zo ƙarshe. Zuciyar 'yan wasa da yaƙinin su na neman lashe wannan kofi shine zai kai Barcelona matakin da take buƙatar zuwa a halin yanzu. Kaga yanzu gasar La Liga saura wasa biyar. Gasar cin kofin zakaru in ma ka kai wasan ƙarshe wasa uku ne kawai suka rage yanzu a kofin duka. To ko ba da rai wasa ɗaya tak na ƙarshe shi ya rage. Shi yasa nace maka zuciyar 'yan wasan shine zai buga ƙwallo yanzu. Zuciyarsa shine abin da zai karasa. Ko ana buga wasa, ko wani mai horaswa ne zai gaya maka. Akwai matakin da idan an buga minti 15 a kowane wasa, daga nan ilimin 'yan wasan, kwakwalwarsu da kuma zuciyarsu shine ake abin da yake buga musu wasanni a ko ina ne, musamman a Najeriya. Idan har ka da mai horaswa abin da zai jaddada maka kenan. Wasanni ya matsayin dan ƙwallo ne, har yau ina ball. Shi yasa da nake baka wannan bayani. Dan na buga ƙwallon na san abin da masu horaswa da suke faɗa. Wallahi na sani. Shi yasa nake ƙara jaddada maka, kuma na riga na mai da hankali akan abubuwan ne na gani. Na buga ƙwallon ai na sani, kuma har gobe na buga, na san zuciyar da yake ƙwallo idan riga ta riga ta jike. To abin da yake faruwa kenan yanzu a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi, musamman manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai. Hansi Flick ya gagara haƙuri sai da ya bayyana jin daɗin sa musamman dangane da rashin zura ƙwallo da ba a yi wa Barcelona ba a wannan kara. Da kun riƙe ƙwallo kashi wajen 70 da wani abu, kun ba su kashi 21 kan ina suka ga ta zura ƙwallo kashi 79 kun riƙe ba. Kun ba da ƙwallo ba in baka fasin a turanci guda 745. To ta ina kake so su kai harin zura ƙwallon? Duk da sun zira wata ƙwallo an ce satar gida ne kuma an bincika tabbas haka abin yake, amma dai magana ta gaskiya shine Hansi Flick ya ji daɗin haka kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Na bayyana cewa ya kamata a ce Barcelona ta zira ƙwallo fiye da wanda ta zira a wannan kara kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Amma ce abu mafi muhimmanci shine maki uku da suka shiga asusun Barcelona a daidai wannan gabar. Hansi Flick ya bayyana cewa duk da sauye-sauye da ya a wannan kara na jerin 'yan wasa, ya riga ya samu cikakken maki uku kuma 'yan wasansa sun taka rawar da yake buƙata a wannan karawa. Ya bayyana cewa duk da wannan sauye-sauye, jerin 'yan wasan ƙungiyar sun taka irin salon da yake so su buga kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa sun buga wasan tare da ƙarancin kurakurai a cewar Hansi Flick, kuma ya bayyana cewa wani lokaci yana da daɗi ƙungiyar ka ta samu nasara da ci ɗaya tak mai ban haushi kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ka dai ji bayani daga bakin Hansi Flick shi da kansa. Kaga irin wannan wasanni 1-0 nan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo 4-3 nan bayan an zira musu uku suka warware suka samu nasara. In suka lashe kofi, ina da tabbacin cewa a ɗakin canja kaya 'yan wasan ƙungiyar sun zauna sun yi labarin waɗannan nasarorin. Za su ce kai mun sha wuya a lokaci kaza amma mun haye rijiya da baya. Shine abin. Kuma dama ana faɗa 'yan wasan gaban su suke ci maka wasa, 'yan wasan baya su ci maka mai kofi, haka tura suke faɗa kullum. Yawwa. Wai aka ce wai attack wins you games, defense wins you titles. Abin da suke faɗa kenan. To ka gani 'yan wasan baya su ne suke aiki yanzu suna tseratar da Barcelona, musamman waɗannan sakamakon 1-0 1-0 da suke samu daga lokaci zuwa lokaci. Kuma a hakan wannan ƙungiya ita ce ƙungiyar da tafi kowa zara ƙwallaye a wannan gasa na cin kofin La Liga a wannan kakan. Yanzu ana maganar ƙwallo 89 kenan a cikin wasanni 33 da suka murza. Saura wasanni biyar, su dage su cika taɗarin shikenan a wuce wajen. Magana ya riga ta ƙare a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. An zo mintin ƙarshe, matakin ƙarshe, Wato daƙiƙoƙi na ƙarshe a wannan kakan. Barcelona tana ci gaba da haye rijiya da baya, Hansi Flick karan kansa ya sani tana samun abin da take buƙata. Amma a cikin sansanin Real Madrid ina ne zancen kwana? Barcelona ta riga ta shiga gaban tazarar maki 7 a daidai wannan lokaci. Real Madrid aiki a gabanta tare da saka ido ita ma guda ɗaya a shirinta na tunkarar ƙungiyar ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wasan kwance gasar cin kofin Copa del Rey din ma ta ƙasar Spaniya, wasan ƙarshe ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To Real Madrid kafin wannan wasan ƙarshe tabbas mun sani za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ne a gasar cin kofin La Liga a ranar Laraban nan. A ranar Laraban nan za su buga wannan wasa. Za su kai ziyara filin wasa na Coliseum Alfonso Perez da misalin ƙarfe 8:30 a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa yana fatan kar 'yan wasansa su yi bacci a wannan kara. Abin da yake kenan kawai, yana fata kada su yi bacci dan ya sani maki 3 suna da matuƙar muhimmanci a wannan kara, ko da Barcelona ta yi nasara ko bata yi nasara ba a daidai wannan lokaci. Real Madrid dole za ta yi yunƙurin ɗinke tazara ne a wannan kara bayan nasarar Barcelona a ranar Talatin da ta gabata. Getafe ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci maganar gaskiya shine suna ɗan taka rawa ɗan takaitacciya a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga, tunda sun lashe wasanni 10, sun yi rashin nasara a wasanni 13 daga cikin 32 tare da yin kunnen doki wato canjaras kenan guda 9 a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Getafe ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci tana da tazarar maki 9 tsakaninta da ƙungiyoyi da suke fafutukar neman dangana gasa mai daraja ta biyu a wannan kakan, ko shakka babu. Amma in ka dubi teburin da kyau zaka ga ya kamata su fara nazarin neman tikitin shiga gasar cin kofin Conference ne ma a daidai wannan lokaci, saboda sun fi kusa da waɗannan jerin ƙungiyoyin akan me kasan wannan teburi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Magana ta gaskiya shine in har suna son wannan tikiti na danganawa gasar cin kofin Conference sai sun ƙara jajircewa, musamman tare da inganta rawar da suke taka a gida ko shakka babu. Dan a wasannin su guda 7 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe nasara ɗaya tak suke da shi a cikin waɗannan wasannin, tare da kunnen doki guda 2 da kuma rashin nasara guda 4 a daidai wannan lokaci. Wannan nasara guda ɗaya tak ɗin ta zo ne a karawansu da ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Wannan yana iya taimaka musu su samu ƙwarin gwiwa domin tunkarar Real Madrid ta hanyar da ya dace. Amma fa alajin Allah, Real Madrid kashi kawai suke ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a duk lokacin da suka tunkare su. Dan a wasanni guda 6 da suka gabata, Real Madrid ta yi doki su sau 6 a waɗannan wasannin gabaki ɗaya. Hasali ba Getafe bata zira ƙwallo ba a 5 daga cikin waɗannan wasanni, alajin Allah. To kaga ko rinjaye yana hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu kakanta bai ƙare ba. Har yanzu bai ƙare ba, saboda tana da harin danganawa domin lashe gasar cin kofin Copa del Rey a ƙarshen wannan mako. Gasar cin kofin La Liga ma za ta iya ci gaba da jan ragamar wato fafutukar neman wato lashe wannan gasa, ko ce za ta sanya kanta a mataki mai kyau a fafutukar neman lashe wannan gasa idan har ta samu nasara a wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Za su yi yunƙurin ci gaba da kare kambunsu, musamman bayan ban kwana da suka yi da gasar cin kofin zakaru tun a wato makon da ya gabata a daidai wannan lokaci. Shin alamar tambayar shi ne, Carlo Ancelotti zai sanya idansa guda ɗaya kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ne, ko in ce kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne, ko kuma zai zuba duka ƙwayayensa a cikin akwati ɗaya ne ya watsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ya gani shin za su fashe ko ba za su fashe ba? In ƙwayayen suka fashe fa shikenan, zai iya asaran kofuna biyu a wannan makon kawai. In aka duke shi a wannan kara, aka duke shi a ƙarshen mako, gaskiya fa ina ga shikenan, an riga an fusine shi a cikin sassanin Real Madrid, magana ta riga da ta ƙare. Duk da maganar gaskiya, kamar yadda na kwana biyu ina faɗa, kuma kamar yadda na jaddada Ibrahim Dawakin Dakata a wannan takaitaccen tattauna da muka dangane da ƙungiyar ta Real Madrid, in har ana son ci gaba a cikin sansanin Real Madrid, Allah mataki na farko magana ta gaskiya shine baban mai furfura ɗauki jakansa ya san inda dare masa kawai, tsakani da Allah kenan. Amma kuma duk da haka ba shi ne yake nufin wai ba zai yi yunkuri na ganin ya kawo wani abu Real Madrid a wannan kakan daga ɗan sauran gasannin da suka rage ba. Tun da dama ai damuwar shi ne ai ban kwana mai kyau tare da shi a cikin sansanin ƙungiyar, kamar da suka kwana biyu suna faɗa. Wanda Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa sun yi imanin za su lashe kofuna guda biyu da suka rage, gasar cin kofin La Liga da gasar cin kofin Copa del Rey ɗin nan, saboda suna ganin cewa in har suka lashe gasar cin kofin Copa del Rey, sun yi imanin damar su na lashe gasar cin kofin La Liga zai karu saboda wannan nasara da suka samu, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Yace to ai kaji inda rikicin yake a daidai wannan lokaci.
To amma dai kafin a je ga wannan matakin, ku doke Getafe tukuna domin ganin cewa kun samu nasarar saka kanku a mataki mai kyau na lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dama ne wannan a gare ta na ganin ta samu nasarori a wasanni guda uku a jere a wajen gida karo na farko tun ƙarshen kakan da ya gabata. Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda ya yi bayanai iri-iri dangane da Real Madrid a shirin ta na tunkarar wannan wasa, musamman dangane da tawagar jerin 'yan wasa da zai amfani da su a wannan wasan, don wasu na gani zai hutar da wasu daga cikin 'yan wasansa. Amma Ancelotti ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci damuwarsa guda ɗaya shine wannan tawaga da zai ɗiba, yanayin rawar da jerin 'yan wasan suka taka a ranar Lahadi shine abin da zai tallafa musu domin ɗaukan wannan tawaga. Ya bayyana cewa akwai 'yan wasa da har yanzu a gaji suke, amma za su jira su ga yadda abin zai kasance, saboda haka wannan kakan ta kasance gabaki ɗaya da gajiya 'yan wasan suke buga wasa. Ni tun da ya wannan bayani na ce gaskiya baba mai furfura kana da damuwa. Ka san 'yan ƙwallon ka suna da gajiya kuma kake ta amfani da su, ba za ka bar su huta gaba wasu dama ba a maganar gaskiya. Dan Allah Brahim Diaz din da me yasa ba buga ƙwallo? Maganar gaskiya. Rodrigo ana maganar kusan wasa 20 da wani abu bai zira ƙwallo ba. Ƙwallo biyu kai zira waɗannan wasanni sama da 20 ɗin. Ƙwallo biyu a wasa sama da 20 fi sabilillah, kuma ɗan ƙwallo ya buga saboda kana san sa. Haba da Allah. Brahim Diaz ɗan wasannin da ya buga na baya bayan nan, wasan farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico ka sani sai da ya taɓa zare a wannan kara. Ya zira ƙwallo mai kyau, kuma shi dama in dai ka bashi dama yana taka muhimmiyar rawa, yana tallafa ƙungiya, amma baba mai furfura ba zai sa shi ba. Shine matsalar sa. Shi baba mai furfura in dai yana son ka, magana ya riga da ya ƙare. Kuma dama ɗan ƙwallon da kake so wallahi su suke koran ka aiki, musamman idan ba sa ƙoƙari. Na daɗe ina faɗan wannan bayani musamman ma akan manyu. In dai ƴan ƙwallon da kake so ba sa ƙoƙari, wallahi su za su binne ka. Sai ka ga a ƙarshe su suna ƙungiyar da kuma an kore ka, magana ya riga da ya ƙare. Brahim Diaz ya kamata ya buga wasanni maganan gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, amma bara mu jira mu gani. Eh, bara mu jira mu gani. Salon wasa, dabaran wasa da waye, duk wannan za mu jira mu gani yadda zai amfani da su a wannan kara. Sai kuma mai dakon wasan hamayya na El Clasico, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, wanda fa nan kam in aka doke Real Madrid gaskiya magana ya riga da ya ƙare. Duk wannan hayaniyar da ake za ta ƙara nema dangane da makomar Carlo Ancelotti. To, Ancelotti ya bayyana cewa Ferland Mendy da shi da Kylian Mbappe jerin 'yan wasa ne guda biyu wanda ba su shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Amma ya tabbatar da cewa za su shirya tunkaran wasan ranar Asabar tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, wato Barcelona da Real Madrid, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya bayyana cewa Mbappe yana aiki tukuru, yana ba da dukkan abin da ake buƙata don ya shirya tunkaran wannan wasa, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ancelotti ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe tana taka rawar gani, suna nuna iyawa ƙwarai da gaske, kuma ƙungiya ce wanda ta kasance a shirye, suna nuna cewa tabbas sun shirya su ma domin tunkaran wannan wasa, inda mai horo sun ya bayyana cewa Real Madrid din ma za ta shirya domin tunkaran wannan wasa ta hanyar da ya dace. Ya bayyana cewa a wannan matakin kowane wasa mai muhimmanci ne, Real Madrid sai ta jajirce ko shakka babu. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa matsalar Real Madrid ta kasance ƙarara a fili a wannan kakan. Ya bayyana cewa ya rasa jerin 'yan wasansa guda biyu na baya, wanda 'yan wasa ne wanda ana ta gwagwarmaya a cikin sansanin Real Madrid domin ganin cewa an mai gurbin su, inda mai horo sun ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci 'yan wasa da yake amfani da su har yanzu ba su samu daidaiton da yake buƙata ba, saboda suna da bambanci na nagarta da kuma iyawa da ba da abin da yake buƙata a filin wasa da 'yan wasan da suke jinya wanda ya rasa su 'yan wasan bai a cikin sassanin Real Madrid. Na ce to zuwa 'yan wasa guda biyu. Da dai Carvajal yake shi kaɗai da zan yarda, saboda Carvajal, malam Carvajal jan wuya ne. Carvajal old timer ne, na ga maka inda tura suke faɗa. In ka ce maka old timer, gogewa ya mayawa kenan. Ka san duk wata gwagwarmaya na ƙwallo, to Carvajal kenan. Amma kaka ce min wa Eder Militao, ha ba Allah. Zancen banza, zancen wofi ma kenan. Yawwa, ka bar ma maganan wai kun rasa ƴan ƙwallo, kun yi me, kun yi me, kun yi me, kace kun rasa Dani Carvajal, kun gagara samun daidaito. Amma maganan gaskiya shine cewa zaka kun rasa Toni Kroos, sun gagara samun daidaito, shikenan. Da wannan ka faɗa da mun yadda, saboda na ga maka yau in Kroos ya dawo ya kaɗa takalman sannan ya dawo ya ce na dawo, to an yi ban kwana da dukkan wannan matsala na daidaita. Wallahi zai daidaita kobi. Ai shine mai horo son dama, ba Ancelotti ba. Ke masa yake je kaka taimake ni a filin wasa kawai, abin da yake gaya masa kenan. Sai je horar da su. In zai ba Vinicius ƙwallo sai ya ce masa ya je. Ai ka sani ba baka sani ba.
Sai ya nuna masa in zai ƙwallo ma in Toni Kroos zai buga musu lokacin tsafarakin shi ke shi da komai shi ke ga masa ya ji kafin ya bashi ƙwallon. To Ancelotti da ya tabbatar da cewa yana fatan togar 'yan wasansa za su jajirce domin ganin cewa sun taka rawar gani a wannan kara, kamar yadda mai horo sun ya bayyana, inda ya bayyana cewa tabbas wasa ne wanda zai kasance mai wahala ga Real Madrid a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci da aka masa tambaya shin idan suka lashe gasar cin kofin Copa del Rey da gasar cin kofin La Liga shin zai zauna? Yace shi fa abin da ya sani shine harkar ƙwallon kafa komai yana iya faruwa. Komai yana iya faruwa. Kawai shine abin da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ancelotti ya bayyana cewa yana fatan zai zauna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na iya lokacin da ya kamata, inda ya bayyana cewa a duk ranar da zaman sa ya kare a Real Madrid zai karɓa Kano biyu tare da gode ƙungiyar ta Real Madrid. Ancelotti ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tabbas yana ƙarƙashin matsin lamba gagarumi. Amma dama haka ya kasance a cikin sansanin Real Madrid tun zuwansa ƙungiyar har zuwa yanzu. Amma yana da ƙwarin gwiwa cewa zai iya tsallake duk wannan hayaniya ya kai ƙungiyar ga duk matakin da take buƙata a wannan kakar, kamar yadda Ancelotti ya bayyana a daidai wannan lokaci. Kai ya lajin Allah mun shiru dai kawai. Ka taba jin da Ancelotti ta fice wannan ƙarƙashin matsin lamba? Da gaske na ƙarƙashin matsin lambar kenan. Tun da har ya fito furta to akwai matsin lambar kenan. To bar bayanin haka kawai mu ci gaba da tafiya. Wannan mako yana da muhimmanci akan makomar wannan mai horaswa ko shakka babu. Real Madrid a sansanin ƙungiyar ko an tabbatar da cewa har yanzu ba ta da tabbacin cewa za ta kashe kuɗi a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa mai zuwa. Bayanai dai sun tabbatar da cewa idan dai har Real Madrid bata samu nasarar cefanar da wasu 'yan wasa ba a cikin tawagarta, tabbas hakan zai ba ta ƙalubale wajen kashe irin kuɗaɗen da take buƙata a kasuwa maƙudai domin ganin cewa ta kawo jerin 'yan wasa. Yasa take mai da hankali akan 'yan wasan da contractin su ya ƙare ta kawo su cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Nace dai to wannan kuɗi dai ba su da amfani gaskiya. Ban sani ba ko abin da suke gani a cikin ƙungiyar da abin da mu ake ba mu bayani akwai bambanci ba. Saboda mu dai mun sani akwai dama da Real Madrid take da shi na amfani da kusan fan 700,000 a cikin jadawalin kuɗaɗen albashi a kowane mako da za ta biya 'yan wasa. Fan 700,000 kusan euro miliyan 1. Yauwa, ko in ce euro 700,000 kusan euro miliyan 1 take da shi. Wanda wannan rahoton ma ya kwana biyu da ya fito wanda a ce Real Madrid tana da wannan gibi da za ta iya cikewa wajen cefano 'yan wasa. Maganan kuɗin kashewa ko ka manta da wannan zancen. Irin 'yan ƙwallo da suke siya ma ya tabbatar maka da cewar ko in ce waɗanda suke kawowa irin su Mbappe nan ya tabbatar maka da cewar akwai kuɗin kashe su ne kawai ba za ba. Sai dai sun fi so su siyo ka zo su dinga biyan ka kuɗin hankali hankali a cikin kuɗin albashinka. Ko shi Mbappe ai dama ba dunkule wannan euro miliyan 160 aka bashi ba. Haɗa masa haka a cikin albashi za a dinga biyan sa. Shi yasa kuɗin nasa suka yi kauri sosai. Lissafi ne abin a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To a wannan matakin da suke nazari kan kasuwar musayin 'yan wasa mai zuwa, rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana da imanin cewa Vinicius Junior shine mutumin da ya kamata ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar a daidai wannan lokaci, ya zama da cewa an gina ƙungiyar ta Real Madrid a ƙarƙashin jagorancinsa. An bayyana cewa tattauna tana ci gaba da tafiya ta hanyar da ya dace, kuma ana sa ran nan ba da jima ba za a samu maslaha, inda dan wasan ake tunanin cewa ƙwarai da gaske zai sanya nu akan sabon kontragi na akalla shekaru 2 zuwa 3 kafin ya ci gaba da murzale da Real Madrid. Ana sa ran cewa a ƙarshen wannan kakar Real Madrid za ta tabbatar da sabunta kontragin Vini, inda dan wasan aka bayyana cewa ta yin da ya fito daga ƙasar Saudi Arabia bai gamsar da shi ba kuma bai ba shi ƙwarin gwiwa ba, inda yaƙininsa ya kasance ya ci gaba da taka leda wa Real Madrid tare da kafa tarihi ne a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu tsallake sansanin Real Madrid mu dangana gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, mu faro daga sansanin Man City. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, dan wasa Matheus Nunes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City shine ya zira ƙwallo a mintin ƙarshe a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wasan da suka fafata a fafutukar jerin ƙungiyar guda biyu na shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Magana ta gaskiya shine wannan ƙwallon da Nunes ya zira ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci a wannan kakan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ai kaga yadda suka yi ta murna. Pep Guardiola shi da kansa yayi ta murna a wannan filin wasan bayan wannan ƙwallo da Nunes din ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A Abin da City ta rasa kenan a wannan kakan, yana gaya maka. Ta rasa irin waɗannan lokuta na zira ƙwallon mintin ƙarshe. Ya tuna musu da lokacin da suka lashe gasar cin kofin Premier da ɗan wasan ƙungiyar ta wato Manchester City Ilkay Gundogan ya zira ƙwallaye biyu a cikin wannan wasan. City ta warware ƙwallayen da Aston Villa ta zira mata tare da lashe wannan gasa na cin kofin Premier ƙwarai da gaske. Yanzu ba maganin kofin Premier ke ba, City ta sha wuya, an kai matakin da har shiga cikin jerin ƙungiyoyi biyar take na farko domin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Marcus Rashford ya taka rawar gani a wannan kara. Tun daga mintin farko ya tabbatar da cewa zai addabi rayuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan karawa. Kaga ya bugi turke, aka ci gaba da wasan, ya zura bugun da kasi mai tsaron gida bayan an tafka muhawara kan wannan bugun da kasi mai tsaron gida a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ruben Dias bai ji daɗi ba, amma ƙungiyarsa ta shiga gaba tun a lokacin ma. A lokacin ma ƙungiyar suna kan gaba bayan ƙwallon da Bernardo Silva ya zira. Rashford ya warware a bugun da kasi mai tsaron gida. Aston Villa ƙungiya ne wanda lissafinta a wannan wasan ya kasance ta kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wato kai harin zira ƙwallo na wannan bani in baka counter attack a turance, saboda City sun fito 100% suna ƙoƙarin tare Aston Villa a gida domin ganin cewa sun yi pressing ɗinsu kamar yadda Bature zai gaya maka. Sun matse su a gida abin da suka so su. Su kuma ƙungiyar ta wato Aston Villa lissafin shi ne ɗauki ƙwallo a wannan jefi jefi ɗin, shi yasa Rashford ya bala'i. Abin da yake so kenan shi ba. Abin da yake so kenan. Kuma kaga mai horaswa Unai Emery yanzu saboda idansa ya yi ja, wuyansa ya ja, wuyansa ya kauri, yana ajiye Ollie Watkins yana amfani da Marcus Rashford. In banda abin sa ba, Watkins yana da tabbataccen contract a cikin sansanin Aston Villa. Rashford aro suka karbo. In ba saya ba fa shine alamar tambayin inda yake. Duk da na ga tabbas menene sunansa, Ollie Watkins yana gwagwarmaya da rauni a gwiwansa da sauransu dai, abubuwa ba sa tafiya yadda yake so, amma in ka kalli rawar da ya taka a karawansu da Southampton, har wasansu da Aston Villa bai ji daɗi da bai buga ba, wasansu da PSG kafin bai ji daɗi ba da bai fara wannan wasan ba aka saka Marcus Rashford, karawansu da Newcastle United da mai da martani tare da zira ƙwallo. Yanzu gashi an zo wani wasa mai muhimmanci kuma du mai horaswan ya ajiye shi a benci. An kusa a fara tada jijiyan wuya a cikin sansanin Aston Villa gaskiya an kusa, amma dai mu je zuwa Ollie Watkins zai magana nan ba da jima ba ko shakka ba. Kaga daga nan ɗan wasa Jeremy Doku ya shigo kawai ya ɗauke su ya dinga walankeluwa da su, ya wanke wanke saro ƙwallo, shikenan nune su zira ta raga. City ta kwashe maki uku masu muhimmanci a wannan kara da ce da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Maganar gaskiya kenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta sani yanzu fa akwai babban damuwa, saboda me? City babban matsalar da halin yanzu shine wannan tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, kuma gashi yanzu ta ɗare har mataki na uku fa. City ta shiga har mataki na uku, kuma da na dubi teburin abin ya bani mamaki, tazarar maki uku ne yanzu kacal, ko in ce huɗu kai kacal tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da Arsenal ba fatakar neman dangana gasar cin kofin zakara. Nace to fa Arsenal din bata ɗauke Crystal Palace ba, labarin ya dawo sabo. Yawa, labari ya dawo sabo. Saboda bayan da za a ce City tana da tazarar maki huɗu tsakanin ku da su, ku tsaya kuna wasa gaskiya, a'a kuna wasa. Yana iya zama Arsenal ta riga ta samu wannan tikiti da dangana gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, amma in har ta ƙare a wani mataki ƙasa da na biyun nan, abin kunya ne gaskiya. A abin kunya ne gaskiya. Bayan kun rasa kofin ku kare a ƙasa da na biyu, ai ko gasar cin kofin zakaru ku lashe ba za ku ji daɗin abin da ya fara a gasar ajin Premier ba. Don haka sai kun jajirce, tun da gashi yanzu ƙungiyar ta Manchester City tana mataki na huɗu, wance na uku kai a teburin Premier, tazaran maki 4 a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, tazaran maki 1 ta tsakanin da Nottingham Forest, maki 2 tsakanin da Newcastle United, maki 4 tsakanin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wacce take mataki na bakwai tare da wasa a hannunta da za ta murza a ƙarshen wannan mako mai zuwa a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewa tabbas tawagar 'yan wasansa sun yi yaƙi tukuru a wannan karawa. Ya ce sun za jiki sun buga ƙwallo, inda ya tabbatar da cewa rawar da suka taka ya gamsar da shi kuma ya ji daɗin wannan rawa, inda ya ƙara jaddada jin daɗinsa saboda wannan nasara da suka samu a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa wasannin su guda biyu da suka fafata wasanni ne tabbas ƙungiyar ta Manchester City ta yi gwagwarmaya a cikin su ko shakka babu, inda mai horo sun ya bayyana cewa wannan kakan ta kasance haka kuma ta kasance cikin gwagwarmaya, kuma wannan ƙwallo da Nunes Zira zai tabbatar da cewa kakan wasan ba wai ta sauya ba ne, sun san akwai damuwa ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Ya ce ko da sun kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA sun samu nasarar samun wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru, duk wannan ba zai sauya fasalin yadda suke kallon wannan kakan a matsayin kakan da suka fuskanci ƙalubale tare da taka rawa mummuna kamar da mai horo sun yi bayyana ba. Maganan gaskiya kenan Pep, maganan gaskiya kenan, abin da magoya baya suke son ji kenan. Kada ya zama na cewa dan an yi wani nasara da suka ji daɗin sa ya zama da cewa kun manta Da gwagwarmayar da aka sha kafin a tsinci kai a wannan matakin. Pep Guardiola tabbas gogaggen mai horaswa ne, ya yaƙi magoya baya a waɗannan kalamai. Abin da Enzo Maresca ya kamata ya zo ya koya kenan fa. Maresca bai gama koyon waɗannan abubuwan ba da ya bar ƙarƙashin Pep, na ga maka. Bai gama koya ba, amma Arteta ya iya nasa. Kaga shi lokacin da ya je Arsenal ma fa babu mu'amala mai kyau tsakanin 'yan wasa da magoya baya, in ga maka. Lokacin da ya je Arsenal, Granit Xhaka da magoya bayan Arsenal zage-zage suke, in ga maka. A filin wasa ya fita yana zagin, suna zagin saboda an cire shi. Ya cire musu rigar sai ya je fari tafi. Sai da Arteta ya zo ce masa kai haƙuri ka zauna. An kai matakin da Xhaka ce zai bar Arsenal, magoya baya suna yi haƙuri ya zauna kare tafi. Saboda an riga an gane an ƙara gina mu'amala tsakanin ɓangarorin. Arteta ya riga shawo kan lamarin, an riga an wuce wajen. To Maresca yaƙin da yake fuskanta yanzu kenan a Chelsea. Gashi nan Pep mai gidansa yana abin cikin kwanciyar hankali kuma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kai mu bar City haka ishe su, mu dangana ina karawar Arsenal da Crystal Palace a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, karawar Arsenal da Crystal Palace ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da wannan wasa zai gudana. Wasa ne wanda Arsenal za ta ci gaba da yunkuri domin ganin cewa ta ci gaba da kare darajarta a wannan kakan a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda na ga maka, ƙungiyoyin da suke kasan Arsenal suna matsuwa gaskiya. Dan yanzu haka tazarar maki 4 ne kacal tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kaga ko ya kamata su ƙara zage damtse domin ganin cewa wannan mataki na biyu bai kuɓuce musu ba a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Jerin ƙungiyoyin guda biyu, Arsenal da Crystal Palace, ƙungiyoyi ne wanda akwai wasannin kusa da na ƙarshe guda biyu a gabansu da ke tafe, ɗaya a ƙarshen mako, ɗaya kuma a tsakiyar mako, wanda Arsenal daga wannan karawa tana da cikakken sati guda domin shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Maganar gaskiya shine an kammala fafutukar neman lashe gasar ajin Premier kan magana ya riga da ya ƙare, amma abin da ba a kammala ba shine wannan mataki na biyu. Gaskiya akwai sauran aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka. Ya kamata su ɗan ƙara dagewa domin ganin cewa sun taka rawa sun karkare a wannan mataki na biyu. Ka san tabbas zai yi wuya idan har Arsenal bata ba da wannan mataki na girmamawa wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba lokacin da za su je filin wasa na Anfield. Amma in har suka je filin wasa na Anfield tare da tikitin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, duk wannan abin ba zai dame su ba. Arteta in yi ga dama ma zai ɗauki matasan 'yan wasa ne saka a wasa ya ce ku je ku taka abin da kuke so ku taka, in an doke mu ma oho, in ba mu ci ba ma oho, in mun ci ma dai oho, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Abin da zai gaya musu kenan, saboda ya sani ƙungiyar ta Arsenal wannan duk ba damuwanta ba ne, babban damuwanta shine wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru idan ta kai a wannan matakin. To tambaya a wannan kara da Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace shine, shin mai horaswa Mikel Arteta zai ci gaba da gwada wannan salon da yake son amfani da shi ne a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ko zai hutar da 'yan wasansa ne domin ganin cewa sun ɗan shakata a wajen fili sun kuma ƙara gyara shirinsu domin ci gaba da lissafin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru? Shine abin da za mu jira mu gani. Dan kamar da muka bayani bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich a gasar cin kofin Premier, Arteta kamar ya atisayen shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne. Ya hutar da ɗan wasa Thomas Partey. Ya yi amfani da jerin 'yan wasa da ke da tabbacin za su iya tunkaran PSG idan an zo ga wannan mataki kuma suna da cikakkiyar lafiya. Kuma 'yan wasan sun taka rawa. Saka kaga bala'in da yi. Dan wasa Martin Odegaard shi ma ba a bar shi a baya ba. Gabriel Martinelli ya yi bala'i, Mikel Merino ya ba da tallafin zara ƙwallo, Leandro Trossard ya taɓa zare har sau biyu a wannan wasan. Kaga shiri ne mai kyau, shiri ne mai kyau ƙwarai da gaske a wannan mataki, amma kuma shirin ba ya ƙare ba ne tukuna. Wannan wasan ya kamata a taitai san me da shi. Dan na ga maka jerin kungiyoyi da suke bayan Arsenal suna ƙara matsuwa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ita ko Crystal Palace. Crystal Palace ta kasance ƙungiya wanda a wannan kakan ta taka rawa gaskiya. Ta yi namijin ƙoƙari da ta tsinci kanta a matakin da take yanzu haka a teburin Premier. Ya kamata a jinjina Oliver Glasner da shi da tawagar 'yan wasan ƙungiyar su Ebere Eze, su Mateta, duk da suka taka rawar gani a wannan kakan don ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta kai ga wannan matakin. Duk da wasannin su guda biyu, Newcastle ta jika musu biyar, City ta jika musu biyar, amma wannan bai kamata ya sauya fasalin wannan kakan da rawar gani da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Crystal Palace suke taka ba. Wannan wasa ba shi da tasiri a lissafin mu ko na minti guda, musamman fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ko ma yaƙin kasancewa a gasar ajin Premier a kakan wasa mai zuwa. Don Crystal Palace ta riga ta tsira daga wannan mataki tun tun tun. Wannan duk ba damuwanta ba ne, babu ruwanta ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Arteta ya gana da manema labarai, ya yi bayani kan raunin ɗan wasa Bukayo Saka, da ni ne ma ba zan saka shi ba.
In ni ne ma ba zan sa shi ba. Wallahi ba zai buga ba. Ya zaman sa kawai a gida, zan ce masa ka je na baka hutu ma tara kawai a kara da PSG. Ka zo atisaye ranar Alhamis kawai, shine abin da zan ka masa. A radun Allah ko saboda wasa da rayuwarsa ne in saka shi a wannan kara in yi wasa da rayuwar Arsenal gabaki ɗaya. Amma Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci sai an jira an gani yanda ɗan wasan zai ba da martani bayan sansanin atisayen ƙungiyar ta Arsenal a ranar wato Talatin da ta gabata, kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma Arteta ya ce ba wani abu ne mummuna ko wani abu na musamman ko wani abu mai ɗumi ba, kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce yana da gagarumar dama na tunkaran wasan da za su yi a ranar Laraban nan, a cewar mai horo sa Mikel Arteta. Arteta mai horar da 'yan wasan Arsenal ya tabbatar da cewa Riccardo Calafiori da ɗan wasa Jorginho ba su shirya tunkaran Crystal Palace ba, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace to ai kaji dai 'yan wasa kana gani suna ta gwagwarmaya da rauni a cikin sansanin Arsenal. In har ya kuskure yake zai amfani da Saka, wasa da rayuwarsa zai yi. Allah suka biyu da direban tirela ku rubuta takarda ku tura masa. Da su jikan Shehu na Arsenal, su Usman Ibrahim duka zai ce maka Arsenal kunya gare su ba tsoro ba. To in kuka yi wasa da Saka, Allah za ku fara jin tsoro. In ga ma gaskiya kenan. Yawa ni Kabiru direban tirela, wayya an karɓi tirelan ka an jira ni ko baka ba mu labari ba. Kar ka da ba za a zo dandalin magoya ban ƙwallo ba za ka ba mu bayani yanda abin ya kasance insha Allah. Ba damuwa. Eh, ba damuwan Allah yadda. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin Arsenal, wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar kamar da ƙasar Chadi. Kai mu dangana sansanin Manyu mu karkare ta Liverpool, gaskiya zafi yayi yawa na ga maka, sai a hankali. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa mai horo Ruben Amorim ya ba da 'yan takaitattun kwanaki wa 'yan wasan ƙungiyar su je su huta domin dawowa a ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasanni masu muhimmanci a wannan kakan a cikin sansanin Manchester United, don su gyara kansu su huta don su shirya tunkaran wannan wasanni ta hanyar da suka dace, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma wasu daga jerin 'yan wasan sun shiga cikin jirgi sun bar ƙasar Ingila ma gabaki ɗaya, sun tafi yawon su, sun je sharholiya. Yace to ina abin, ina ruwanka da masu kuɗi? Kai da Allah, mai kuɗi kawai ina ruwansa? To abin da ya dame shi tana da kuɗi asusun su kawai, shi sa suke abin da suka ga dama. Amma dai a irin wannan lokaci mai muhimmancin gaskiya, a wannan lokaci bana so in zama Gary Neville ko irin su Jamie Carragher ɗin nan da suke ta hayaniya akan irin waɗannan abubuwa. Amma dai a irin wannan lokaci mai muhimmanci ya kamata a ce 'yan wasan sun yi tunani fiye da haka gaskiya. Ya kamata su yi nazari mai kyau na cewa yanzu ana lokaci mai muhimmanci, ku zauna da iyalanku a gida, ku shirya tunkarin ƙarshen kakan wasa mai muhimmanci. Lissafin ku ya zama da cewa ya kasance a guri guda, an ce ku je ku huta ne, sai ka zauna a guri ɗaya ka huta dan ka gyara kanka ka shirya tunkarin ƙarshen kakan wasa. Ka manta ni ina da tabbacin a cikin jerin 'yan wasan da suka bar ƙasar Ingila babu Henrique Carlos Casemiro. In ku har da shi zan ji mamaki, saboda Casemiro ya san muhimmancin irin wannan lokacin. Da Casemiro da Bruno babu inda za su je, in ga maka ina da tabbaci akan wannan. Ba za su taɓa barin ƙasar Ingila don su je kowace ƙasa a daidai wannan lokaci ba. Amma bari mu jira mu ji rahotanni da za su fito a cikin sansanin Manchester United ɗin nan da 'yan kwanaki masu zuwa dangane da waɗannan bayanai a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar, zawarcin da na cefano ɗan wasa Matheus Cunha yana nan ƙwarai da gaske, fafutukar su na yunƙurin ɗauko wannan ɗan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United tana ganin cewa yanzu ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke zawarcin ɗaukar ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, musamman bayan ganawarsu ta ƙarshe da ta gabata. Saboda a wannan ganawa an bayyana cewa sun zauna sun yi bayani wa Matheus Cunha ɗaya bayan ɗaya dangane da abin da suke so su yi da shi, yanayin yadda Amorim yake so amfani da shi a filin wasa, yanayin lissafin mai horaswa Ruben Amorim ɗin gabaki ɗaya kan wannan ɗan wasa, saboda yana ganin sa a matsayin ɗan wasan da zai iya buga masa wannan gurbi na lamba 10. Dan ka san asalin da Amorim yake son amfani da shi, lamba 10 guda biyu ne, akwai ɗaya a hannun hagu, akwai ɗaya a hannun dama. To yana ganin zai iya amfani da shi a ɗaya daga cikin waɗannan guraben domin ganin cewa ya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a kakan wasa mai zuwa. An bayyana cewa sun tattauna kan maganar kuɗaɗe a daidai wannan lokaci. Abin da kawai ba su tattauna ba shine yadda Manchester United za ta biya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves kuɗin da take buƙata don ɗaukan wannan ɗan wasa. Dan a cikin contract sa akwai kuɗin fansa na fam miliyan 62.5 kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ba fa Man U ba ne su kaɗai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna cikin lissafi, Nottingham Forest duka suna cikin lissafi da Aston Villa, wanda su ma an bayyana cewa suna tare da Manchester United, wanda hakan ya kai lissafin jerin ƙungiyoyi huɗu daga gasar ajin Premier League da suke zawacin ɗan wasa Matheus Cunha. Ga ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia wanda su ma suna kallon ɗan wasan, wanda suke nazarin biyan kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa a daidai wannan gabar.
Amma dai rahotanni sun ce tabbas Man U ƙungiya ce wadda a yanzu haka ita ce take da yaƙinin biyan wannan kuɗi, take da tabbacin biyan wannan kuɗi, yasa take ta wannan ganawa da take da jami'in ɗan wasan da ɗan wasan karan kansa domin ta kammala ɗaukar sa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. United dai an bayyana cewa a daidai wannan gaba tana ganin cewa wannan ɗan wasa yawa yana da damar da zai, yana da guduma da zai ba mai horo sa Ruben Amorim. Kuma dan wasan rahotanni sun bayyana cewa gurbin da Man U take a teburi wannan ba damuwarsa ba ne, dan har yanzu shi yana kallon Manchester United a matsayin ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa. Yana da wannan tabbacin, yawa yana da wannan tabbacin cewa zai je, kuma United ita ma tana tabbacin za ta biya wannan kuɗi, inda aka bayyana cewa daga zaran ta ci bani dan wasa Matheus Cunha, hankalinta zai karkata ne ga dan wasa Liam Delap na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ipswich, wanda shi ma kuɗin fansarsa idan har Ipswich ta dangana gasar mai daraja ta biyu shine fam miliyan 30, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu dai United an bayyana cewa ƙofar ta abu take, yawa ko da ta samu gasar cin kofin zakaru ko ba ta samu ba, Cunha ya riga ba ta tabbacin cewa zai dangana wannan ƙungiya, dan akwai wata ganawa ma da manyan ta shiryo kafin ƙarshen wannan wata don su ƙara tattaunawa a san inda akalar abubuwa suka sauya. Kuma gasar lissafin shine ko United din an ce Aston Villa ko in ce ƙungiyar ta Wolves tana lissafin za ta iya ɗaga kafa United ta biya wannan kuɗi kashi-kashi, ba wai tashi ɗaya ba. Yawa tana iya biyan kuɗin a ce wataƙila ta biya fan miliyan 10 wannan kakan, ta biya fan miliyan 20 kasuwa mai zuwa na can gaba, ta biya fan miliyan 10 ko haka, ta ɗan karkasa kuɗin sai kuma ta ɗan ɗora mata ribar ko da fan miliyan 1 ne, shikenan. Abin da United take da nazarin yi kenan, kuma an bayyana cewa ƙofar ƙungiyar ta Wolves a buɗe ke, dan irin lissafin da ta yi amfani da shi kenan wajen cefanar da Diogo Jota ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a 'yan shekarun da suka gabata. To lissafin kenan a daidai wannan lokaci. Amma akwai wasu bayanai da na bi na karanta dangane da ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin a daidai wannan lokaci. Akwai tambayoyi da mutane suke, shin zai iya zuwa kan da abin da ake buƙata a babbar ƙungiya saboda yanayin ɗabi'arsa da kuma ɗa'ansa a cikin filin wasa? Dan yana da mummunan ɗa'a fa shi ma an gaya maka. Yana da masifa wa 'yan wasa, yana da hayaniya wa 'yan wasa musamman in ba a bashi ƙwallo ba. Yana da waɗannan abubuwan. Kuma an yi ittifaƙin cewa ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ba sa son gudu a filin wasa. Ana ganin shi ya fi kashe lokaci ma wajen yin tafiya a cikin filin wasa sama da gudu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar da kuma alƙalmar ƙididdiga daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Na ce to ai kaji inda rikici yake. Man U ƙungiya ne wanda suke da wannan ƙorafin musamman kan Marcus Rashford da suka cefanar, suka ba da aransa wa Aston Villa na cewa baya son gudu, kullum tafiya yake a filin wasa. Sai ga waɗannan bayanan na alƙalmar ƙididdiga da suke fitowa dangane da Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Na fahimci cewa a ƙaramar ƙungiya idan har ka kasance kai ne tauraron ƙungiyar, dole akwai abubuwan da zaka kuma bayan da aka yi da kai. Amma idan ka bar ƙungiyar, ya kamata ka gaya kanka na bar Wolves yanzu a Man U nake. Akwai 'yan wasa wanda sun bai ƙwallo Manchester United, sun fi ni shekaru, sun lashe kofuna a wannan ƙungiya, har ma waɗanda kafin zuwan su ƙungiyar sun lashe kofuna fiye da wanda na lashe a tarihi na, watakila ma ba zan taɓa lashe kofuna da suka lashe ba. Yanzu irin Casemiro wa zai iya taɓa kallon sa a mun ci zai ci kofunan da ya ci? Ai ya gama da su duka. Bruno ma yana iya ƙoƙarin sa don ya tallafa ƙungiyar yanzu. To akwai irin waɗannan a gaban ka. In har zaka dasa a ranka cewa ka zo ƙungiyar da an fi ka, zaka dage domin ganin cewa kai ma ka cimma wani tarihi, zai dage. Amma lokaci ne zai tabbatar mu da haka dangane da ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin a daidai wannan lokaci. Mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewa duk gasar ajin Premier, Liverpool ce ƙungiyar da ta fi zira ƙwallaye, ta zira ƙwallo 75, inda take gaban jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya, kuma ita ce ƙungiyar da aka zura wa ƙwallaye ba ƙwallaye mafi ƙaranci ba kai za ce, ita ce ƙungiyar da ta fi fafata wasanni ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Clean sheet kenan a turanci. Ta buga wasanni ɗaya har guda 14 daga cikin 32 da ta fafata wanda duk ba a zira mata ƙwallo ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Ta wuce kowa. Bayanin da ya ƙara tabbatar maka da cewa attack wins you games, defense wins you titles. 'Yan wasan gaba suke lashe maka wasanni, 'yan wasan baya ke lashe maka kofuna. Shikenan, ƙarshen bayani kenan, takurin kus mun karkare bayani. Yau cajin bai kammala karewa ba tukuna, amma zai kare in ga maka, dan akwai rikici ne ba sun samu a duhu, amma akwai Allah. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai naka ke faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.